To Danfo, ko kuma in ce to mu je maha. Mun ga saƙonka, saƙonka ya iso mana. Ka ce ma mai laya ya je yi test, to saƙonka ya je mana. To kai ma bari mu maida ma da martani daidai yanda ka turo. Kai ya kamata ka je ka fara yin test ɗin, saboda kafin mai laya ya santa, kai ka fara saninta. Yauwa, kafin mai laya ya santa, kai ka fara saninta. Kana cewa wai ya je yi test. To test ɗin akan me zai je yi test ɗin? Tana da HIV ne ko tana da gonorrhea? To shi ko mai laya ya ji ya gani, ba HIV ba, ko cutan shan inna gare ta, ya ji ya gani suna tare. Yanda ka jure kai rayuwa da ita da wannan cutan nata, haka shi ma zai jure yayi ya ci gaba da mu'amala da ita har wannan cutan nata ya yi sauƙi. Sannan wannan kalman da ka ce ta je ta yi test ko ta je ta yi kaza, za ka amsa shi a gaban kotu. Saboda yaron nan, na ɗaya yarinyar ta shiga da ƙara ƙungiyar human rights, na biyu shi kuma ya shiga da ƙara kotu. Abin da ya sa ma saboda yanzu ana hutun New Year ne, sai an dawo hutun New Year tukun. A kowane irin yanayi za ka iya jin sammaci, saboda wannan ƙazafi ne mai girma, ƙazafi ne babba. Sannan kuma on behalf of mutanen Kaduna, suna ta magana akan cewa wai ina biye ma mai laya, ina goyon bayan mai laya akan bidiyoyin da yake. I don't fucking care akan bidiyoyin da mai laya yake. Kawai ni ina yaƙi na ne akan cewa an taɓa min ɗan gari na. Ba ruwana da bidiyon da mai laya yake. In ya ga dama ya bidiyo zindir, in ya ga dama ya je abin da ya, ba ruwana. Gwamnati ko me ake magana ta baka dama ka yi duk abin da yake in dai baka saba ma doka ba. Duk abin da mai laya yake, wannan tsakanin shi ne da ubangijin shi. In har kun san ba za ku iya mai addu'a ta shirya, Allah ya shirye shi, ko kuma ku janyo shi ku zauna da shi personal ku ba shi nasihohi wanda zai daina ba, to bai kamata a ce kuna zagi ba. Baran ba ku misali da Mr. 442. A kaf hip hop babu wanda ya kai Mr. 442 shiga prison. Babu. Saboda ina tunanin ya shiga prison ya fi so nawa akan saboda menene? Saboda irin wakan batsa, saboda irin bidiyo da yake yi irin na international kaza kaza. Amma menene, duk lokacin da mutane ke zagin shi, mahaifiyar shi tana sa mai albarka kuma tana mai addu'a. Amma yau ku duba matakin da Mr. 442 yake. Yau Mr. 442 ne har ya bar ƙasa ya je ƙasar Germany, tsakiyar daular arnan, amma ya samu wata. Wai yau Mr. 442 shine ya ba mu wata kalmar shahada. Me ya sanadiyan haka? Addu'a ne. Duk lokacin da mutum yake wani abu na barna, ku zauna ne ku mai addu'a. Addu'a ake buƙata, ba wani abu ba ne. Sannan kuna ta wani magana akan cewa wai kaza kaza. Wallahi wallahi a yanzu a matakin da ake a influencers na garin Kaduna, a influencers na garin Kaduna wanda ni na sani, wallahi mai samun kuɗin da yaron ne yake samu ba duk ɗaya ba. Wallahi billahi lazi. Kai Danfo, kana ɗaukan yarinya ku je ku yi bidiyo na gargajiyanci, sai a je content tun safe har dare, ba za a ci abinci ba, sai dai a sha fiya wata da gwaza, a dawo a ci gurasa. Ta zo nan kuma yaro suna content da yaro, suna content da yaro. Ba irin apartment ɗin da bata gani ba. Kaza kullum sai ta ci, ta sha madara, ta sha waye. Uban waye zai so ya bar wannan daɗin ya koma wurinka a ci gaba da wahala? Kun zo kun juya ma mutane tunani, kun ce wai ƴan uwanta ne, ƴan uwanta ne wai suka duke shi. Alalin ku ne kuka shirya kuka kitsa. Duk wanda aka mention ɗin shi a gaban kotu zai maimaita, a nan ne mutum zai wanke kanshi. Ai akwai hujjoji, akwai evidence wanda bai kamata mu gaya a yanzu ba, saboda kar ku je ku ƙara mai wani editing. Kar ku manta, doka, shari'a guda biyu ne. Akwai na ƙungiyar human rights, na ƙungiyar human rights, sannan kuma akwai ƙungiya na kotu. Duk za ku zo ku amsa wannan. Kuma a cikin nan garin Kaduna za a yi case ɗin, sannan kuma ƙungiyar human rights ɗin da za a yi judging ɗin shi kuma wannan a Lagos ne. Ana so kuɗi ne ta yi aiki a wurin. Kun gane ko? Ni ba ruwana da bidiyon da Milaya yake, kawai bidiyo na a matsayina kawai na garkuwar matasan Kedi, an taɓa ɗan gari na. Kuma ni idan kuka ina fusata, ina janjina, ina hakikiya, an taɓa nawa ne. I don't fucking care with the video what Milaya is doing. Kun gane? Sannan na ga wasu suna so su mai da faɗan wai tsakanin Jos da Kaduna. Tsakanin Jos da Kaduna muna da kyakkyawan mu'amala, saboda bashi nawa ne. Bashi yana daga cikin mutanen da suka fara sa ni ma a media. Bashi mai gidana ne kuma abokina ne. Sannan ga sarkin mata, duk mutane na ne, muna respecting juna.
Sannan ga su manajan Bash ɗin, ga su SK, ga su waye, ga jigajigan dai, ga wayannan gayan masu boutique. Saboda na zauna a Jos more than over 2 years. Abin da nake so, kar mutane wasu juya abun wai a koma wai tsakanin Kaduna da Jos. Dama mu tsakanin Kano da Kaduna, dama mu akwai wannan 'yan wasan, kuma ba wanda isa yana mu wannan wasan tsakanin Kano da Kaduna. Amma 'yan Jos, na ga wasu wanda ba su fahimci abun ba suna so su juya abun ya zama wai faɗa tsakanin wai Kaduna da Jos. Ba ku isa ba wallahi. Saboda ko a abin da ya faru, akwai 'yan Jos ɗin da yawa da suka kikkira Mai Layan, muna tare da shi, akwai wanda suka kikkira Mai Layan suka dinga ba shi haƙuri akan dan Allah kai ya janye ƙaran da ya ce zai kai, ba sai ya kai ba. To abin da nake so mutane su gane kenan. A rayuwa duk wanda zaka tsaya kai judging, ka tsaya kai focusing me ya faru. Wassalamu alaikum.
Mu Fulani ne kawai muka san a Maiduguri akwai Shehun Borno. Mu Fulani ne kawai muka san a Maiduguri akwai Shegen Borno. Shehun Borno ya rasu, muna masa addu'a Allah Ubangiji ya ji kansa. Shegen Borno yana raye, muna masa addu'a Allah ya shirye shi. Wannan shine gaskiyar magana. Fulani ne kai tsaye suka turo ɗansu, suka ce in faɗa muku wannan magana. Suka ce in shaida muku, a shekarun baya ku kaɗai kuke da Shehun Borno. A wannan shekarun kuma ku sani ku kuke da Shegen Borno. Wannan shine gaskiyar magana. Kashi Shatima, mataimakin shugaban ƙasa, barbaran nan, ina so ya kalli wannan bidiyon. Zulum, gwamnan Maiduguri, barbaran nan, ina so ya kalli wannan bidiyon.
Wannan saƙon naka ai ya fi ƙarfin mataimakin shugaban ƙasa da kuma gwamnan jihar Borno kaɗai. Wannan saƙon naka ya je inda kake buƙata. Duk wani wanda yake ɗan jihar Borno da kuma duk wani wanda yake da alaƙa da jihar Borno, wannan saƙo ya je masa tabbas. Amma insha Allah mu ma ka saurare mu, saƙonmu zai zo maka in Allah ya yarda. A yanzu ne social media za ta ma rana, yanzu ne za ka san cewa ka fara social media da gaske, yanzu ne za ka tabbatar wa da kanka cewa ashe abubuwan da kake yi a baya ba komai ba ne. Yanzu ne za ka zage dantse, za ka ɗaure ta zugenka. A tabbas mun fara bincike a kanka, amma mu muna so jami'an tsaro, saboda muna so mu bi komai daki-daki. Idan muka ga jami'an tsaro da kuma waɗanda ya kamata su bibiye ka ba su bibiye ka ba, to a nan ne insha Allah mu ma 'yan jihar Borno za mu nuna ma cewa ɗanyen kai, ɗanye zunzurutun ɗanyen kai da rashin kunya, ina mai tabbatar ma da cewa muna da shi tili-tili, dami-dami. Ba dai a Kaduna kake ba, kana Mararraban Jos, shagon kana nan, kana sai da blouse irin kayan mata ɗin nan, ba wani abu ai, normal ne, kakka damu. Dama mu yanzu ba maganar wai shigowanka Maiduguri muke ko kuma shigowanku da kai da uban gidan naka da ita uwar gidan taka da suke ziga ka, shi Daudan da ita Aishar. Ai za ku zo campaign Maiduguri ko idan Allah ya kai mu da rai da lafiya. To mu ba za ma mu jira sai kun zo campaign din bayi. Kai din da ka fito kai wannan maganganun, yanzu ne zaka san cewa Shehun Borno ya wuce yadda kake tunani. Wallahi tallahi. Ai ba wai iya Kashim Shettima da Zulum zaka ambata ba. Ai su ma din har yanzu kai baka san su ma akwai waɗanda suke gaba da su ba ko? Okay. To shikenan. Ai ka taro match. Wallahi ka taro match. Dama Bahaushe ya ce ƙarshen alawa ƙasa ce. Eh lalle.